Alaika ya ɗaha mai Ka'aba a cikin gari. Salamun alaika mai tuta ranar mahashari. Salamun alaika Muhammadi. Salamun alaika mai jumma da lumma ka'idu. Salamun alaika mai tsoron Allah alwahidu. Salamun alaika mai kuka dan tsoron fardu. Salamun alaika Muhammadi. Salamun alaika, kai ne mafita, kai ne tanadi. Salamun alaika ya uban sunna, kai ne sayyidi. Salamun alaika sallamar ruhi har da fu'adi. Salamun alaika Muhammadi. Ka tabbata kai kaɗai ne Allah, baka da kishiya. Awwalu akhiru zahiru batinu bai ɗaya. Kai ne mai kumfa ya kuna Allahn kulliya. Labbaika Allahn Ahmadi. Salli ala nabiyyin rahmati ɗaha da alihi. Annabin gaskiya mai shafe karya ma'i. Wanda ya yi maka karya sai na karyata shi kullihi. Sannan in ce masa kazibi. In kitabu da sunna ita ce hanyar da za mu bi. In ka bi annabi ka kaucewa hanyar kazibi. Jama'a a yi hattara a taho annabi za mu bi, babu ruwanmu da kazibi. Wanda zai bi tafarki ya zai bi hanyar mulhidi. Wanda ke cewa komai Allah sunansa fasidi. Wanda yake gwajin matsayi da annabi sayyidi, ku bar ni da shehi kazibi. Wanda ya ce a ɓoye sirri tauhidu ne. Wai in an ce wa komai Allah a ɓoye halalu ne. Wanda ya goge hadisi aka ce mai sanka ne, wannan shine kazibi. Wanda ya ce yana da sirrin kumfa ya kuni ne. Wanda yake wa Allah karya ɗan kasada ne. Kumfa ya kunu wannan ai aikin rahamanu ne, karya kake yi kazibi. Wanda ya ce sheyinsa ne mafita kazzabu ne. Wanda ya ce sansa shi ne mafita fada kiki ne. Ya saba wa zancen annabi wannan haka ne, wa zai yadda da kazibi?
Ya ce tun ba halittu shine a azamu. Wanda ya ce shine Allah ya wahalar da mu. Wannan ya cika kazubi.